من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah wanda yake da cikakken iko da mulki, wanda ya nuna mana wannan yammaci na Litinin. Yau muna rana ta 21 ga watan Shawwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1445, wanda kuma ya dace 29 ga wata na huɗu shekara 2024 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah da ya sake nuna mana halarta wannan majalisi, wannan makaranta mai albarka, a wannan masallaci da yake da suna Masjidu Da'wati wal Irshad, da yake a nan babban birnin Yamai, a wannan anguwa ta Cité Député, a nan Sambaitar. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya ba mu iko da fahimta na waɗannan hadisan da muke karantawa cikin wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin, kuma Allah ya ba mu iko da aiki da abin da muke karantawa da abin da muke faɗa. Wanda daga cikin silsila na darussan da muka gabatar cikin wannan littafi, wannan shine darasinmu na 100 daidai daga cikin karatukan da muka sa ko muka gabatar a wannan littafi ko a waɗannan lokuta. Allah ka datar da mu. Muna karatu cikin babu satri auratul muslimina wan nahyi an isha'atiha da ghairi darura. Babin da ke mana hani dangane da tona asirin musulmi shine babu satri auratul musulmi, babi da ke magana kan sitirce al'aurar musulmi kuma da hani da yada wannan al'aura ba tare da larura. Muka ce na al'aura abin da ake nufi kenan yada sirrinsa, yada sirri, tona asirin musulmi ba tare da larura ba. Wanda satin da ya gabata mun karanta ayoyi masu yawa dangane da yadda Allah madaukakin sarki ya yi hani da ƙoƙari wajen tona asirin mumini, ko bi ma'ana yawo da jita-jita an ce an ce dangane da abin da ya shahi cikin masu imani, wanda Allah madaukakin sarki dangane da wannan babi malam ya kawo aya da take cikin suratul Nur da Allah yake faɗa: innal ladina yuhibbuna an tashi al-fahisha fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Allah ya yi muna hani da bi ma'ana ya da jita-jita ba tare da tabbata ba, ba tare da shaida ba. To muna da tambaya guda wanda ba ma son mu shiga cikin fagen tambaya, ba mamaki mun ga lokaci na badawa ƙarshen karatu sai mu zo da wannan tambaya. Duka tambayoyin wanga mun sha ba da bayanin su cikin Ramadan, sai dai ya bi salo ne daban, ya kauce ma tambayar tare da wata hanya ta daban, wanda ba mamaki mun samu lokaci sai mu karanta, saboda kurewar lokaci, lokaci na tafiya. Satin da ya gabata mun karanta hadisi na farko dangane da wannan babi. Malam ya kawo mana hadisin Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la yasturu abdun abdan, bawa ba zai sitirce wani bawa ba, fi duniya, a nan duniya, illa satarahu Allah yawmal qiyama, face sai Allah shi ma ya sitirce shi ranar tashin kiyama. Hadisin da Imam Muslim ya fita. Kina ana so musulmi ya kasance yana sitirce asirin musulmi dan uwansa. Duk lokacin da ka sitirce, ka ruha ma dan uwanka asiri, to ka san da cewa kanka ne ka yi ma, dan kai ma akwai ranar da Allah madaukin sarki zai kira ka ranar tashin kiyama ya ce ma ga laifinka, ga laifinka. Ba mamaki kana da wasu laifuka da kake koyuwa mutane ba su sani ba kana aikatawa.
Ranar tashin kiyama kai ma Allah zai ce wani kayi kaza, kayi kaza. Allah sai ya ce na ruha ma asiri, na sitirce ka, kuma na gafarta ma, saboda kai ma a nan duniya ka ga wasu ko ka ga wani na abin da bai dace ba, ka sitirce shi, ka ruha mishi asiri. Sai dai kamar da muka bayani, akwai buƙatar idan an ga mutum na kuskure a nuna masa kuskurensa dan ya gyara. Kuma ba kowane lokaci ne ake sitirta mutum asiri ba, ake ruha mutum asiri. Shi yasa malam ce li ghairi darura. Akwai lokacin da larura za ta iya sa a faɗi abin da mutum ke aikatawa. Larura za ta iya sa mutum ya zo cikin anguwa baƙon zawwa, an san cikin anguwan nan akwai wasu masharranta, akwai wasu mutane waɗanda duk mutumin da ya rabe su sai sun koya mai sharri, sai sun koya mai lalata, sai sun koya mai bi ma'ana gulma, sai sun bi ma'ana lalata bi ma'ana masa halayyarsa na kirki. To idan wannan mutumin ya zo, ana iya nuna masa cewa waɗannan mutane da kake gani suna da sharri, suna da aibi cikin mutane, ka yi hankali da su. Kaga an tona asirinsu, amma larura ce ta sa. Ko mutumin da in ya zo ga wuri yana sace-sace, in ya zo ga wuri ya ga kayan mutane bai bari, kuma ɗabi'arsa ce, an san halinsa ne. To idan an ga ya zo, ana iya nuna ma mutane cewa su yi hattara da wani, saboda mutum ne masharranci, mutum ne in ya ga abu bai bari, mutum ne yana da irin halayya munana. Kaga tunatar da al'umma dan a nuna musu sharrin mutumin, kaga wannan larura ce za ta sa a bayyana. Amma kurun kaga mutum na aikata abin da bai dace ba, sai ka zo kana yaɗa ma mutane, wannan haramun ne. Musulunci ya yi hani akai. Ba a so a yaɗa alfasha cikin masu imani. Shi yasa Allah sai ya kira wannan faɗin da za ka yi, wannan maganar da za ka faɗi, wannan maganar da za ka faɗi na sharri ga ɗan uwanka, sai Allah ya kira ta da alfasha. Yace innal ladina yuhibbuna an tashi alfahisha. Lalle masu son su yada alfasha, bi ma'ana masu son alfasha ta yadu, su tona asirin masu imani, sai Allah ce su suna da wata azaba mai zaman kanta a nan duniya, sannan kuma ranar tashin kiyama Allah zai musu azaba mai raɗaɗi. To annabi ya ce la yasturu abdun, bawa ba zai taba suturci abdan, bawa ba zai taba suturci wani bawa ba fi duniya, a nan duniya, face illa satarahu Allahu yawmal qiyamah, face shi ma sai Allah ya suturce shi. Kuma yana da kyawu a yi mutum nasiha, a tunatar da mutum abin da yake bi da kyawu don mutum ya gyara. In kai yi haka za ka samu lada guda biyu. Na farko, ka ruha masa asiri, za ka samu lada. Na biyu sannan mi ka bi ma'ana tsoratar da shi, ka yi mishi al'amru bil ma'ruf, ka yi mishi umarni da kyaukyawa, kuma ka hane shi da mummuna akan aikin da yake yi. Kaga idan ya daina, ka samu alkhairai guda biyu. Wannan hadisi mun yi bayanin shi sati da ya gabata. Za mu tashi hadisi na biyu. Malaki cewa anhu, hallau daga Abu Huraira, qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin, wa inna min al-mujaharati an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi fayaqul ya fulanu alimtu al-barihata kaza wa kaza, wa qad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitra Allah anhu. Muttafaqun alayhi. Hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi, hadisi ne ingantacce, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, ya kulu, yana mai cewa, annabi yana cewa kullu ummati mu'afa, dukkanin al'ummata abin yi ma yafiya ce, abin yafi ma ne. Bi ma'ana dukkanin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ana sa ran Allah zai yafe musu laifukan da suka aikata. Shine ma'anar kullu ummati mu'afa, dukkanin al'ummata abun sa tsammani Allah zai yafe musu laifukan da suka aikata. Sai annabi ce illal mujahirin, sai dai masu bayyana sabo, masu bayyana sabo, al-mujahirina bil ma'asi, masu bayyana sabon Allah, to su har abada Allah ba zai yafe musu ba idan sun mutu ba su tuba ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana menene bayyana sabon nan. Sai ya ce wa inna minal mujaharati, yana daga cikin bayyana sabo, bayyana sabo an ya'mala ar-rajuli bil layli amalan, mutum ne cikin dare zai aikata wani sabon Ubangiji, cikin dare ne zai saba ma Allah, shi dai babu wanda ya sani.
Summa yusbihu, sai ya wayi gari wannan mutumin, kada satarahu Allahu alai, Allah ya ruha masa asiri, babu wanda ya gane shi, ya saba ma Allah sa cikin dare shi kadai ba tare da jama'a ba, kuma babu wanda ya gane shi lokacin da yake saba Allah, ba a gane shi ba, Allah ya ruha masa asiri kenan. Sai yake cewa summa yusbihu qad satarahu Allah, ya waye gari Allah ya rufa masa asiri dangane da wannan sabon da ya aikata. Fa yaqulu, yanzu sai ya zo cikin mutane bayan sahiya ta waye, sai ya zo an zo majalisin hira ko ina ne da aka haɗu dai da mutane, ko ya haɗu da ɗan uwansa abokinsa, sai ya ce ya fulanu, ya abokina, ya kai wani, alimtul barihata kaza wa kaza, ai jiya na yi kaza na yi kaza, shina ba da labarin abin da ya aikata na sabon Ubangiji. Wa qad bata yasturuhu rabbuhu, alhali ya waye gari Allah ya rufa masa asiri, babu wanda ya ga sabon da ya aikata, babu wanda ya ga abin da yake aikatawa. Wa yusbihu yakshifu satra Allah anhu, sai shi waye gari shina waye shina jaye wannan suturar da Allah ya masa, yana tona maka asiri. Sai shi waye gari yana shanye wannan ruhin asirin da Allah ya masa, yana tona maka asiri dangane da ayyukan da ya aikata a dare ko aikin da aikata a ɓoye babu wanda ya gani. To masu irin wannan suffa, masu irin waɗannan halayya, Allah bai gafarta musu. Amma duk laifin da mutum ke aikatawa na sabon Ubangiji, ana sa ran Allah ya gafarta musu in Allah ya so. Amma mutumin da zai sabon Allah sai ya zo yana bayyana sabon Allah da ya yi cikin mutane, yana faɗa ma mutane cewa na yi kaza, na yi kaza, na aikata kaza, na yi zunubi kaza, jiya na yi kaza, kuma abin nan sabon Allah ne, shi na tona asirin kansa, shi na bayyana ma mutane wannan sabon. To irin waɗannan Allah ba zai gafarta musu ba. Kuma zunubi mafi girma shine mutum ya zo yana bayyana sabon Allah da ya yi a hili, yana faɗa ma mutane. Yana da ɗan sauƙi-sauƙi mutum ya aikata sabon Allah a ɓoye. Ba a ce idan mutum ya yi sabon Allah ɓoye bai da zunubi. A'a, ba a ce ba in ka saba ma Allah a ɓoye bai da zunubi, amma ɓoye sabon Ubangiji yana da ɗan sauƙi-sauƙi sama da mutumin da ke bayyana sabon Allah a fili. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon maganar sai yake cewa kullu ummati mu'afa, dukkanin al'ummata Allah zai yafe mata. Abun sa rai na nan mu'afa, mu'afa ma'ana abun sa rai ne da Allah zai gafarta musu zunubansu in Allah ya so. Tunda Allah ya ce muna inna Allah yaghfiru dhunuba, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Ko Allah ke cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, shirka kadai ce Allah ba zai gafarta ma duk wanda ya mutu yana yin ta ba. Amma sai ce mi wa yaghfiru lima duna zalika, Allah na gafarta abin da bai kai shirka ba. Amma sai Allah ce ni liman ya sha'u, ga wanda Allah ya so. Ga waɗanda Allah ya so sun yi laifi, sun saba ma Allah, kuma ba su tuba ba suka mutu, in dai ba shirka ba ne ba, in Allah ya so Allah zai ce na gafarta ma wani. Shi yasa duk zunubin da mutum ke aikatawa kai tsaye ba za ka ce mutum dan wuta ne ba, saboda tana yi Allah ya gafarta mai. Sai dai a ce wani ya mutu akan mummunan hanya, mutumin da ya mutu da kwalbar giya ga baki ne, mutumin da ya mutu yana zina, kai tsaye ba ka cewa dan wuta ne, saboda Allah na cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk abin da bai kai shirka ba Allah yana iya gafarta shi, amma in Allah ya so ga bawan da ya so kuma ga wanda ya so. To amma ka ga mushriki wanda ya mutu yana shirka, shi wannan tabbat kana da dama ma tun a nan duniya in ya mutu, tun ma ba turbude shi baka cewa na dan wuta ne. Kurum dalilin ka shine mi Allah bai gafarta wanda ya mutu yana shirka inda bai tuba ba, har abada Allah bai gafarta masa. Kuma sai Allah ce man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna, duk wanda ya mutu yana shirka to Allah tabbat Allah ya haramta mishi shiga aljanna. Shi yasa in mutum ya mutu ma yana shirka haramun ne ka neman masa gafara. Mutumin da ya mutu mushriki, mutumin da ya mutu boka, mutumin da ya mutu matsafi, mutumin da ya mutu yana bautar wani Allah, haramun ne ka ce Allah ya gafarta masa, saboda har abada Allah bai gafarta masa tun shi na raye. Kuma kai ma tun kana raye Allah ya faɗi cikin Alkur'ani cewa bai gafarta ma wanda ya mutu yana shirka. Haka Allah ya ce bai gafarta ma wanda ya mutu yana shirka, haramun ne. Haka Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam da dukkanin masu imani a cikin suratul Tauba. Allah ke cewa ma kana lin nabi walladina amanu Allah ya ce bai dacewa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, walladina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi. Me Allah ya ce? An yastaghfiru lil mushrikina, su neman ma mushrikai gafara in sun mutu. Sai Allah ce walau kanu uli qurba, ko da ƴan uwansu ne, ko da uwayensu ne, ko da ƴan danginsu ne, uli qurba, makusantansu. Allah ce min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan gaskiya ta bayyana gare su, hujja ta bayyana gare su cewa su ƴan wuta ne, saboda sun mutu ne akan suna shirka. To kenan in mutum ya mutu yana laifi, ana sa tsammanin Allah ya gafarta masa. Shi yasa Annabi ya ce kullu ummati mu'afa, dukkanin al'umma ta abin sa rai da cewa Allah zai gafarta musu. To sai Annabi takhsis, sai aka keɓance wani, aka keɓance wasu. Sai Annabi ce illal mujahirina, sai masu sabon Allah bayyane. Masu sabon Allah bayyane. To malamai sun kasa masu sabon Allah bayyane kashi biyu. Daga cikin masu sabon Allah bayyane, na farko su ne waɗanda ke sabon Allah a hili cikin mutane. Shi bai kumya kowa, gaban mutane zai saba ma Allah. To wannan har abada in ya mutu Allah bai gafarta mai in bai tuba ba. Mutumin da zai sabon Allah bayyane, zan ba da misali. Sabon Allah bayyane shine ka kunna taba ga baki, ka kamo hanya ko cikin mutane. Kaga taba sabon Allah ce shanta. To kuma yanzu ka saba ma Allah cikin mutane, kana zaune cikin mutane sai ka kunna karan sigari, ko ka kamo titi da karan sigari ga bakinka. Kaga cikin mutane ne ko? Yana da ɗan dama dama a ce ka samu wani ɗan lungu ka shige ka shanya taba ka hito ka kurkura bakin ka kama hanya. Da mi? Da ɗan dama damar sa. Akwai laifi amma da ɗan dama dama. To amma cikin mutane ko cikin mota baka damu ba da sabon Allah ne kake yi ba, to wannan Allah zai yi ma ukuba kuma laifinka Allah bai gafarta ma in dai baka tuba ba. Mutumin da ya ɗauko kwalbar giya ga baki yana sha sama hanya saman titi, kaga bayyana ne sabon Allah ne kake yi. Mutumin da zai yi wani mummunan aski ga kai ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya aske wani ɓangaren gashin kansa ya bar wani ɓangare, ko ya aske wani kote ya bar wani kote, ko ya aske dabrori ya bar tsakiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya tsine mai albarka. To kuma kaga yanzu da ka aske sai ka yi ni, sai ka shigo cikin mutane ka koya ma mutane wannan sabon Allah. Kaga mi? Tsinuwa akan tsinuwa, tsinuwa biyu ta tabbata gare ka. Ga tsinuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma daga Allah madaukakin sarki, sannan kuma ga ƙarin girman zunubi saboda ka bayyana wannan sabon Allah, wani zai koyan wannan abin da ka aikata. Yana daga cikin sabon Allah ga hili, samari su zo su kunna shisha ga hanya suna busa wannan hayaki. Shina da ɗan dama dama ka shige cikin ɗaki ka sha abuka in kana da sha'awa, ka saba ma Ubangiji, amma ka hito cikin fada, ka hito cikin mutane kana shanta, saboda ni daga cikin bayyana sabon Allah ga hili kana koya ma wasu ne su zo su yi. Kuna fahimta ko? Kamar kana nuna ma mutane cewa ba ka jin tsoron Allah, sannan ba ka kumyan mutane. Saboda Annabi ma cewa duk wanda bai kumya to shi abin da ya ga dama. Yana daga cikin alamomin takawa da imani kumya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kumya wani kaso ne mai girma cikin imani. To wanda zai zuwa ya saba ma Allah madaukakin sarki cikin mutane, alamar bai kumya ne. Bai kumya wa? Bai kumya Allah. Sannan bai mi? Bai kumyan mutane da yake tare da su da masu wucewa, bai kumya su. To shi yasa kuma sannan ka raya wata sunna mummuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya raya sunna mummuna, wasu mutane sun kai koyi da sunnan nan da ya raya, mummunan sunnan. To duk wanda ya koyi da wannan sunnar da ya raya, to duk wanda ya koyi da wannan sunnar in yayi samu zunubi, shi ma sai ya samu kamashin zunubin nan da wannan bawan Allah ya samu. Kayi wani tsinannen aski, sai ka biyo bisa hanya kana ɗauke da shi. Dama ai mutum ya aski ba ɗaki zai shige ba, dole sai ya ga mutane ko? Tun da ganin ma zai kwalliya ce. Sai aka samu ga wani shi ma can irin ka ya ga wannan askin da ka yi, sai ya ce shi ma zai zo ya faɗa ma mai aski ya yi mai irin wannan aski. Na farko Allah ya tsine ma albarka kai da ka yi wannan askin, kana cikin zunubi. Sannan in wani ya yi, shi ma sai Allah ya tsine mai albarka wanda ya koyi da kai.
To sannan wannan tsinuwar da Allah ya ma wancan kin, kai ma sai an zaki zakuwa tsinuwa biyu ta tabbata gare ka. Idan shi ma wani ya gani gare shi ya koye shi, yanzu ka samu mutum uku. Shi wancan wanda ya koyi da kai zai samu tsinuwa biyu saboda ya samu wanda ya koyi da shi. Bayan Allah ya tsine mai kuma Allah ya tsine ma wanda ya koyi da shi, kai kuma yanzu sai ka samu mai tsinuwa uku. Ka koya ma wani, shi ma wani ya yi koyi da shi, tsinuwa uku za ta tabbata gare ka. To har in mutum 200, mutum 300, tsinuwa za ta tabbata gare ka. Shi yasa annabi ce duk wanda ya koyi mummunan aiki, mutane suka yi koyi da wannan mummunan aiki, duk tsinuwa, duk zunubin da waɗancan suka samu, shi ma sai Allah ya damka ma wannan zunubi. Shi ne haɗarin bayyana sabon Allah cikin mutane. Kana koya wa mutane su ma su zo su yi. Kana koya wa mutane cewa kai baka jin tsoron Allah, ga ka dan wuta in ba ka tuba ba. To shi yasa annabi ya ce yana daga cikin mutanen da Allah bai yafe musu shine almujahirin, masu bayyana sabon Allah. Illa almujahirin, almujahiruna, masu bayyana sabon Ubangiji da hili. Wannan shine kaso na farko daga cikin bayyana sabon Allah, mutum ya saba ma Allah cikin mutane bayyane. Kaso na farko kenan. Yana daga cikin kuma sabon Allah a bayyane na biyu, kaso na biyu shine mutumin da zai saba ma Allah shi ne babu wanda ya gane shi, sai ya zo yana faɗa ma mutane. Shine na annabi ba da misali shi, ya ce wa inna minal mujaharati, yana daga cikin bayyana sabon Ubangiji, an ya'mala rajul, mutum ya aikata wani aiki bil laili, cikin dare, bi ma'ana mutum ya aikata wani sabon Ubangiji cikin dare. Ka yi wani laifi cikin dare, ka sha ƙwaya cikin dare, ko ka kamo wata yarinya cikin dare kun yi lalata da kai da ita, ko ka sha giya cikin dare, ko ka yi wata sata cikin dare, ka saba wani ubangijin ka cikin dare. Yanzu sai a zo cikin mutane sai kana faɗi, a ai jiya, ka jiya na sha ƙwaya da yawa fa, in ƙwaya ce sha, ka jiya ai shishan nan duk sai da ni shanye ta. Kana faɗin wannan sabon Ubangiji da kai, a'a ai jiya ai da wancan da kwana jiya, a jiya ai na yi kaza na yi kaza, kana bayyana wannan abin da ka aikata. Bi ma'ana dai duk wani nau'in sabon Allah sai ka yi shi bai ɓoye cikin duhun dare, ko kai dai sai ka zo kuma kana tona makanka asiri, kana bayyanawa. To shine annabi ba da misali yake cewa summa yusbihu, sai mutum ya waye gari, wa qad satarahu Allahu alaihi, bayan Allah ya sitirce shi babu wanda ya gane shi. Fa yaqulu, sai shi rinka fada in sahiya ta yi, ya fulanu, ya kai abokina, ya kai wani, a'a jiya baka san abin da ni ba, ya fulanu alimtu albarihata kaza wa kaza, ai jiya na more, jiya na yi kaza, jiya na yi kaza, a'a ai jiya na sace kaza, jiya na yi sata kaza, jiya na yi kaza, na aikata kaza, ai jiya na ta yi hira gidan suwanci sai da ni mata kaza, ni mata kaza. Kana bayyana abin da ka aikata na sabon Ubangiji, saboda ka san ba a haddi, ba a yi makomi. To annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa qada satarahu rabbuhu, alhali Allah ya sitirce shi, Allah ya ruha mai asiri. Wa qad bata, haqiqan ya waye gari, yasturuhu rabbuhu, Allah na suturce shi. Wa yusbihu yakshifu sitrallahi anhu, shi kuma sai shi waye gari shina waye, shina kwashi abin da Allah madaukin sarki ya suturce shi, yana bi ma'ana yaye wannan suturar da Allah ya mai, yana tona maka asiri. Da haka kuma duk mutumin da ke sabon Allah ɓoye, ana sa ran yana jin tsoron Allah, wata rana ana sa masa tsammanin tuba. Duk wanda za gani yana sabon Allah. Akwai wani yaro yana nan taba yake sha, da ya gane ni in yana ɗauke da karan taban nan, sai shi wata dubara shi taushe ta, shi sa kafa shi danye ta, bai so in gane shi yana shan taba. Wannan mutumin nan ina ta mishi addu'a Allah ya sa ya daina shan wannan tabar da yake. Karshen ta sai da na samu labarin cewa ya bar shan taba. Kuma alama ce ta cewa mutumin duk wanda kaga yana sabon Allah koyi, alama ce ta cewa akwai ranar da zai tuba wallahi. Da kaga mutum na sabon Allah koyi, bai son a gane shi, shi kanka ne ya san yana saba ma Allah. Sannan kuma wata rana zai iya tuba. Amma kaga wanda zai hitowa cikin mutane yana yi, abu ne mai wahala shi daina. Da wanda zai ci bai kuma uban kowa, sabon Allah ne zai yi ce bai kuma uban kowa. Irin waɗannan mutane da wahala su daina. Shi yasa saboda girman laifin su annabi ya ce Allah bai gafarta musu. Allah bai gafarta ba duk wanda ya mutu. Alƙawari ne da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga Allah, Allah har abada. Kenan kaga yanzu mun samu irin zunuban da Allah bai gafarta wa guda biyu. Na farko akwai shirka. In dai mutum ya mutu bai tuba, har abada Allah bai gafarta mai. Kaka yi tsammanin cewa akwai ranar da Allah zai ce mu mushriki to ka shiga aljanna, ko akwai ranar da Allah zai ce mushriki na gafarta ma, har abada Allah bai gafarta mutum.
Na biyu, ga wanda ya mutu bai tuba ba kuma yana sabon Allah ga hili, shi ma har abada Allah bai gafarta mai. Irin gafarar da Allah ke yi, Allah bai gafarta mai wannan mutum. Allah ka gafarta mana. Hadisi wanda muttafaqun alai, hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar. Wa anhu, har yanzu daga Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabin Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, annabi yake cewa iza zanatil amatu, idan baiwa ta yi zina, fata bayyana zinaha, sai zinarta ta bayyana. Annabi sai ce fayajlidha, fal yajlidha alhadd, to ayi mata bulala ta haddi, ayi mata bulala ta haddi. Wala yutharrib alaiha, bi ma'ana kuma kada a kushe ta, kada a kushe ta. Shi wanda zai mata haddi kai ya kushe ta. Summa in zanat thaniyata, idan ta ƙara yin zina bayan an yi mata haddin nan, ta ƙara maimaita zinarta, annabi sai ce fal yajlidha alhadd, to har yanzu a sake mata bulala ta haddi. Wala yutharrib alaiha, kuma ka a sake kushe ta, ka a bi ma'ana a rinka la'anta ta, ana tsine mata albarka. Summa in zanat thalithata, idan ta ƙara maimaita wannan zina, ta ƙara yin wata zina kuma, to sai annabi ya ce fal yabi'ha, sai a saida ta. Kenan wakilinta, mai gidanta sai ya saida ta. Annabi ya ce walau bi hablin min sha'ri, walau bi hablin min sha'ri, koda da ya giya ce ta gashi, koda wata gunto ya giya ce ta gashi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a saida wannan abu. Bi ma'ana ko da kuɗi kaɗan ne, ko da mafi arha ne, a saida ita, da a huta da ni, da a huta da wannan zina da take aikata. To nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wasu bayanai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza zanatil amatu, idan baiwa ta yi zina. Kenan baiwa an ce mutumin da yake bawa ne, shine mutumin da ka sayo matsayin bawa, ko mutumin da aka kamo aka ribato shi wurin yaƙi, ya zama to bawa ko da da asalin sa ɗa ne. Idan aka yi yaƙi tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai, musulmai suka ci galaba, aka kamo waɗannan mutanen a matsayin fursunoni, sun koma bayi. Ko a da kana da kuɗi ka je kasuwa ka so bawa. To su bayi suna zama ne ƙarƙashin masu gidajensu. To yanzu idan kana da baiwa sai ta yi zina, sai annabi ya ce sai kuma zinarta ta bayyana, shine fata bayyana zinaha, sai zinarta ta bayyana. Yaya ake gane zina ta bayyana? Wace faɗa mana alamomin da ake gane zina ta bayyana? Na juna biyu. Eh, shi kadai ne. Eh, na idan aka kama su, wa ya kama su? Eh, shaidu guda huɗu. Jamil. Idan aka samu shaidu guda huɗu, aka kama su suna zina, aka kama su kuma tare da juna, suna saduwa da juna tare gaba ɗaya, duka shaidun guda huɗu, kamar da muka bayani satin da ya gabata. Na wa zai kara mana kuma wani na gaba? Na ko ita ta faɗi da kanta. Jamil jiddan. Kenan waɗannan dalilai guda uku nan ne ake gane zina ta bayyana, zina in ta bayyana. Shine annabi ya ce zinar ta bayyana, aka samu ni dalilan ga guda uku, su ne ake gane zina ta bayyana. Na farko, ko mutum ya yi ikirari, ya zo ya ce na yi zina. Kaga in mutum ya faɗi, bai buƙatar shaida, sai a mishi haddi. In ya taɓa aure, a kashe shi. In kuma bai taɓa aure ba, a mishi bulala 100 ko a mishi bulala 80. Tunda Allah cewa azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, bulala 100 ake yi ga mazinaci in bai taɓa aure ba, wanda yake sarmayi. To kaga idan ya faɗi, ya zina ta bayyana, ba a buƙatar cewa bi ma'ana sai an samu shaidu, tunda ya faɗi, kuma a tabbatar da cewa yana da hankali. Saboda an samu zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata daga cikin bi ma'ana zamanin Annabi ta zo gaban Annabi take cewa ya Rasulullah, na yi zina. Ita da kanta ta faɗi, kuma ta taɓa aure. Ka san wannan ko akwai imani gare ta.
Akwai imani gare ta. Ta zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa ya Rasulullah, na yi zina. Kuma ta san hukuncin zina ko kashi kisa ne, jiwa ce. Ta zo ta ce ta yi zina. Wani bai gane akwai imani na sai abin gare shi ne faru. Wani ma ga shaidu an samu zai ta ƙarya, ya ce ƙarya ce. Ko saboda ya san hukunci in bulala ne za a mai ko asiri ne zai tonuwa ko kashe shi za a yi. Ai ga shaidu ma an kama guda huɗu zai ce mi ƙarya ce, zai ta musu. To ita babu shaidu, babu wanda ya sani sai Allah madaukin sarki. Ta zo gaban Annabi ta ce ta yi zina. Annabi ya ce a bincika a jiya. A ruwayan ma Annabi juyawa yayi, Annabi ya juya baya. Ta sake kewoya wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa ta yi zina, sai da ta yi su uku. Malumai har suna cewa ma wai abin da Annabi ke so ta tashi ko ta tafi, tunda Annabi ya juya ta tafi ta istighfari, babu waki Allah ya gafarta mata. Amma ta sake cewa a bincika mutum na da hankali, tana da hankali. Annabi ya ce tana da juna biyu, Annabi ya ce ta tafi in ta aihu. Kuma da ta aihu ta zo ta kawo ma Annabi wannan yaron. Ta ce ya Rasulullah, na aihu, a tsaida min hukuncin Allah. Annabi ce ta yi haƙƙi shayar da wannan yaron naki. In yayi shekara 2 sai ki zo. Da ta cika shekara 2 yaro ya hita, an yaye yaro, ta zo kuma gaba Annabi ta ce ya Rasulullah, ga yaro na yaye shi. Annabi sa aka je ta. Kuma da aka je ta, Annabi shi magawar ta sallah. Kun san abin mamaki, Umar radiyallahu anhu, kun san Umar akwai zahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar ya zo gaban Annabi ke cewa ya Rasulullah, yanzu matar da ta yi zina, mazinaciya, za ka zuwa gaba kai mata sallah? Mazinaciya ya Rasulullah, za ka jagorancin nema mata gafara wurin Allah madaukakin sarki? Saboda abun kumiya ne, akwai lalacewa ko a jahiliya aka mutum ya yi zina. Larabawa suna da wata aƙida, suna da wata ɗabi'a. Kahin ma bayyana musulunci ba su yarda ba mutunan da yake tabbataccen mutumi, mutum mai mutunci, mutunan da yake ɗa ba bawa ba ya yi zina, ko mutunan da yake ɗa a kama shi ya taɓa ƙarya. Waɗannan ɗabi'u guda biyu Larabawa suna kumiyas a jahiliya ma a kama su da tuhuma sun yi su, a kama mutum ya taɓa ƙarya cikin tarihin rayuwa ta. Ka duba Abu Sufyan, lokacin da sahabban Annabi suka yi hijira, da suka zo inda wannan sarkin dan a ba su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su koma da su, ya zo yana cewa ƴan uwansu ne, danginsu ne, a ba su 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 koma da su garin Makka. Sarki ya ce ba zai ba su su ba sai ya tambaya menene mafarin guduwarsu. Sai yake cewa wani ɗan uwansu ne ya bayyana ya ce shi annabi ne. Sai yana mishi tambayoyi, menene ya zo da shi? Shin mutum ne wanda mutumin ƙwarai ne tun a jahiliya? Shin mutum ne wanda dama ya taɓa da'awar shugabanci? Ko cikin dangin shi akwai shugabanni? Ya ta dai mishi tambayoyi, yake cewa wallahi in ba dan a taɓa tuhuma ta cikin tarihi na na taɓa ƙarya ba, yake cewa da na yi ma Annabi ƙarya. Amma duk abin da aka tambaya dangane da halayen Annabi sai ya faɗi gaskiya. Yake cewa tambaya guda ce aka yi mishi inda ya samu ya yi magana mai harshen damu. Aka tambaye shi cewa shin kun taɓa ya taɓa warware alƙawari, mutum ne mai alƙawari shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana a da kahin ya zan annabi. Yake cewa a nan ne na samu wata magana da zan iya sukawa. Na ce mutum ne mai alƙawari, ba mu taɓa tuhuma shi da warware alƙawari ba, amma yanzu mun yi alƙawari da shi, ba mu sani ba shi zai cika ko zai warware. Ya ce nan ne ɗaya samu wata magana da ɗan suka. Yake cewa ya so shi ƙarya, amma shina tuhuma, shina tsoron kada a tuhume shi cikin tarihin shi a ba da labarin cewa wane ya taɓa ƙarya. Lokacin ba musulmi ne ba, ba musulmi ne ba, bai musulunta ba, amma yana gudun cewa ka a tuhume shi ya taɓa ƙarya. To Larabawa ba sa yarda su yi zina, abun kumiya ne ga ɗa wanda ke baba baba a ce ya taɓa zina, ko cikin zuriyarsu a ce su wane cikin zuriyarsu an taɓa samun mazinaci. Annabi sai ya ce ma Umar, ya kai Umar, wannan matar da ka gana mata sallah ta yi tuban da da za a raba ta cikin mutum 70 sun isa tuban ta ya kai su aljanna. Cikin ku sahabbaina da za a raba wannan tuban da ta yi, tuban ya kai mutum 70 gidan aljanna saboda tsananin tuban da ta yi. Shi yasa ne mata sallah. Ta tuba, bi ma'ana ɗaya aljanna ce, tuban ta zai iya sa mutum 70 cikin gidan aljanna. Annabi sai mata sallah.
To kaga muka ce mutum ya yi ikirari da kansa cewa ya yi zina. Na biyu, ko a samu shaidu guda huɗu, ko da baka yi ikirari ba, baka faɗi ba, aka samu shaidu guda huɗu sun ka tabbatar da cewa mun kama ka kana zina, turmi da tabarya an ka kama ku kuna zina, za a yi muku mi, za a yi muku haddi, za a je ku in kun taɓa aure, ko ku a yi muku bulala 100. Na uku shine ga mace a ganta da ciki. A'a, ga wani da ciki ko ga wance da ciki. Kaga bai buƙatar shaidu ko? Bai buƙatar sai an samu shaidu guda huɗu, kuma ba ta da aure, an ka gane ta da ciki. Kaga yanzu kenan tabbata ta yi zina, saboda ciki ai ba abu ne da ke samun mutum ba kai tsaye, kuma ba Maryam ce ba mama Annabi Isa balle a ce mala'iku ne suka daga umarni ne daga Allah. An gane ko? Kenan sai a mata mi da an ganta da ciki, mace da juna biyu kenan je ita za a yi in ta taba aure, in kuma taba aure ba kenan tabbata ta yi zina. Za a bari sai ta aihu, sai a mata mi, a mata bulala, sai ta aihu za a bulale ta. To waɗannan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan baiwa iza zanatil amatu, idan baiwa ta yi zina, fata bayyana zina ha, sai zina ta bayyana. Kenan bayyana zina su ne waɗannan abubuwa guda uku kamar yadda muka ambata. Sai Annabi ya ce fal yajlidha alhad, sai a mata bulala ta haddi. Kenan ko mai gidanta ya mata bulala ta haddi, tunda malamai sun maganganu guda biyu, shin wane ne zai mata haddi tunda baiwa ce? Mai gidanta zai mata bulala, zai mata bulala ta haddi, ko a kai ta wurin alƙali shi mata haddi. Idan zinanta ta bayyana, ko ya kama ta shi mai gidan, ko bi ma'ana aka samu ciki gare ta, ko aka samu shaidu guda huɗu. To sai dai su bayi ana musu mi, ana musu rabin abin da za a yi ma mutane ne waɗanda suke ɗaya. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma ala al-muhsanat. Idan baiwa ta yi bi ma'ana abin da za a yi mata haddi, ana mata rabin abin da aka yi ma iyali. Idan baiwa ta yi zina, yanzu za a yi mata bulala nawa? Bulala 100 ya kamata a yi mata, saboda Allah ya ce mazinaci namiji ko mazinaciya mace za a yi mata ko za a yi mishi bulala 100 ne. To idan baiwa ce ko bawa ne ya yi zina, to shi za a yi mishi rabi ne, sai a mishi mi, sai a mishi bulala 50. To malumai nan da Annabi ya ce falyajlidha, a bulale ta. To sai wasu malamai suke cewa mai gidanta ma yana da izini ya bulale ta, ya mata bulala 50, ko ya kai ta mi a wurin alkali, alkali ya mata bulala 50. Sai Annabi ce wala yutharrib alaiha, kada ya kushe ta, ya ce Allah ya wadanki tir da ke. Annabi ya ce ka ai haka. Sai yake cewa summa in zanat thaniyata, yanzu an yi mata haddi can wata rana kuma ta sake komawa zinan nan, aka kama ta ta ƙara yin zina, ko alamu suka bayyana cewa ta yi zina. Sai Annabi ya ce har yanzu kuma za a sake mata haddi, za a sake mata haddi na mazinaciya. Kuma sai Annabi ce wala yutharrib alaiha, kada a kushe ta, kada a ɗebe mata albarka, kada a ce Allah ya waddanta. Sai Annabi ce summa inda nata thalithata, idan ta sake kuma komawa banci an yi mata waɗannan bulala, to Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa fal yabiha, to mai gidanta yayi ƙoƙari ya saida ta, saboda za ta gurbata mishi da ma'ana al'umma, a saida ta. Sai Annabi ce walau bi hablin min sha'rin, ko da da wata guntuwa giya ce ta da gashi, bi ma'ana ko da da ƴan kuɗi kaɗan ne. Na Annabi ya karanta abu ne na a nuna ce ko da guntuwa giya ta gashi, ko da da ƴan kuɗi kaɗan ne ya saida ta, saboda ya rabu da ni, ya rabu da sharri, ya rabu da mazinaciya. To kaga kuma yanzu wajen saida ta nan za mu fitar da hukunci wajen saida ta nan kuma dole in ya zo saida ta ya yi ni ya bayyana aibinta. Eh, dole in ya zo saida ta aka zo aka duduba wani baiwa aka kawo, eh, na kawo ta ne saboda ga illata mazinaciya ce. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a saida abu yana da aibi ba tare da an bayyana ba. Haramun ne ka saida abu yana da aibi. Shi yasa ma daga cikin ka'ida ta kasuwanci a musulunci, idan mutum ya saida abu yana da aibi, wanda aka sayar ma yana da dama ya maido wannan abu a tada ciniki, kuma a musulunci za a tada wannan ciniki, kuma sannan kai ka saba ma Allah.
Kana da salula, ɗaukar zahi ta kai, ko tana da wata matsala, sai ka kai wurin mai gyara, ko ka taba kai ta dama wurin mai gyara an ka gyara, kuma kwana 2 sai ta koma. Domin sai ka kai wurin mai gyara, shi ma wata kuskure ma, sai ka zo ka saida ta. In an zo wajen saidawa ba ka wada aibi, sai ka ɓoye. Wannan haramun ne. Ko kana da mota tana shan mai, ko tana da hayaki, ko tana da wata matsala, duk dai abin da za ka saida mai matsala, in ka zo saida shi, Annabi ya ce ka bayyana aibi ne. Wannan shine musulunci. La darara wala dirara, babu cuta ba cutarwa. Ba a yarda a cuce ka ba, kuma kai ma ba a yarda ka cuci wani ba. Da haka ba a sayar da abin da yake da cuta sai an bayyana cutarsa. Da haka dole in an zo saida ta, sai mai ita, mai gidanta ya ce, bi ma'ana mazinaciya ce, zina take yi. Idan mai so yana buƙata sai ya saida, sai ya sayi. Sai ce walau bi hablin, sai da ce ko da ma bata yi kuɗi mai yawa ba, ko da bata yi kuɗi ba, ko da ƴan kaɗan ne ka saida ta, dan ka guji bi ma'ana sharrinta. Muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. At-tathribu bi ma'ana at-tawbih kenan, shine at-tawbih kenan, bi ma'ana kushewa, shine at-tathrib, kushewa, mutum ya kushe ta. To idan muka diba ƙarƙashin wannan hadisi, menene yake da alaka da babin da muke karantawa? Wa zai faɗa mana mahallu shahid na wannan babi? Ina ne yake da alaka? Tunda babin da muke karantawa yana magana ne sitirce asirin mumuni, sitirce al'auran mumuni. To ina ne yake da alaka da babin da muke karatu kansa? Wa zai fayyace mana ina ne, wace magana take da? Na'am.
Inda aka ce wala yutharrib alaiha.
Jamil, wala yutharrib alaiha, kenan kai ya kushe ta, kai ya ce Allah ya waddanta, kenan kada ya tona asirinta. Shine wannan yake da alaka da babin da muke karanta. Kenan sai mu ce mi shuruha mata asiri, duk da cewa za a yi mutum haddi, amma kai ya kushe ta, kai ce Allah ya waddanta. Wa anhu qala, hallau hadisi daga Abu Huraira, yardar Allah ta kara tabbata a gare shi, qala, yake cewa utiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi rajulin qad shariba khamran, qala idribuhu. Qala Abu Hurairata faminna ad-daribu bi yadihi wad-daribu bi na'lihi wad-daribu bi thawbihi, falamma ansarafa qala ba'd al-qawm akhzaka Allah, qala la taqulu hakadha, la tu'inu alayhi ash-shaytan. Rawahu al-Bukhari. Hadisi daga Abu Hurairah da Allah ta tabbata a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa utiyan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an zo ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi rajulin, da wani mutum. An zo ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wani mutum. Kada shariba khamran, wannan mutunan bi ma'ana ya sha giya. Aka zo ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi. Qala, sai Annabi yake cewa idribu, ku bige shi, ku bulale shi. Kenan mashayi ne aka zo ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi. An kama shi, bi ma'ana kenan ya sha giya, ko an gane shi yana maye, ko an kama shi yana shaka. Sai Annabi yake cewa ku bige shi, ku bulale shi. Annabi ya ba su umarnin cewa su yi shi bulala, bi ma'ana a tsaye da haddi gare shi. Qala Abu Hurairata, Abu Hurairah sai yake cewa fa minna ad-daribu bi yadihi, daga cikin mu akwai mai bugu ne da hannu ne, kurum nan take sai ya kai mai farmaki ya bige shi. Fa minna ad-daribu bi yadihi wad-daribu bi na'lihi, daga cikin mu akwai mai bugu ne da takalmi, kurum wani sai shi da takalmi ne shi tafke shi da shi, saboda mashayi ba daraja gare ba. Shi yasa shan giya yana da illa ƙwarai. Mutumin da ake ganin kimarsa idan ya zama to mashayi ne, sai ka iske hatta yara kanana da 'ya'yansa da 'yan uwansa da danginsa da wanda ya kamata ma shi girmama shi, sai ka iske yana walakantar da shi. Sai yake cewa wa minna daribu bi yadihi, daga cikin mu akwai mai bugu ne da hannu ne, wa daribu bi na'lihi, daga cikin mu kuma akwai mai bugu ne da takalmi, sai shi da takalmi shi bugai. Wa daribu bi thawbihi, akwai wani in ya rasa ma abu bugu sai ya sa tuwahi ne, riga tai kurum shi bige shi da ita, ana mai haddi kenan. Falamman sarafa qala, lokacin da wannan mutumin ya tahe shi bayan an kare mai haddi, ya kama hanya ya tahe. Qala ba'd al-qawm, sai wasu mutane daga cikin sahaba Annabi sai suke cewa akhzaka Allah, kai Allah ya waddanka, Allah ya kumyatar da kai, saboda ya saba ma Allah, ya sha giya. Qala, sai Annabi yake cewa la taqulu hakaza, kada ku ce haka.
Bai kamata ku ce mishi haka ba. Annabi ce la tu'inu alaihi shaytan, kada ku taimaki shaytan akan dan uwanku. Sai kun ga ce Allah ya tsine mai, ko kun ga ce Allah shi wanda ne, ko Allah ya kumyatar da kai. Kun yi mai addu'a da cewa shaytan ya samu nasara kan shi. Kenan abin da ya kamata ku ce Allah ya shiryar da shi, Allah shi gafarta ma, Allah ka sa ka daina. Kenan wannan hadisi na nuna mana cewa duk lokacin da aka ga mutane na sabon Ubangiji ko aka ga wani na sabon Allah, ka a tsine mai albarka, ka a tsine mai albarka. Shi yasa musulunci ya haramta tsine ma mutane, tsine ma mutum. Mutumin da yake ka ayyana mutum ka ce wani Allah ya tsine mai albarka, ko wani Allah ya kumyatar da shi, ko wani Allah shi mai kaza, wannan bai tabbata ba, musulunci ya hani akai. Akwai tsinuwa da ake yi ta masu laifi. Kana iya cewa mashayan giya Allah ya tsine musu albarka, kana iya cewa barai Allah ya tsine musu albarka, kana iya cewa kahirai Allah ya tsine musu albarka, kana iya cewa mazinata Allah ya tsine musu albarka. Ka ɗauki wata siffa ta wani mummuna aiki sai ka ce masu yin aiki kaza Allah ya tsine musu albarka, ko Allah ya kumyatar da masu yin aiki iri kaza Allah ya kumyatar da su. Wannan ya halatta a musulunci. Amma ka ayyana mutum ka ce wani, ka faɗi suna ne, ko mutumin da yake mazinaci ne sai ka ce wani mazinaci ne Allah ya tsine mai albarka, wannan haramun ne, ba a yi haka na musulunci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la taqulu hakaza. Waɗannan sai suke cewa Allah shi waddanka, tir da kai, wannan abin da kai bai dace ba, bai kamata ka aikata haka ba. Suna mai maganganu bi ma'ana na tsinuwa, suna mai maganganu bi ma'ana waɗanda ba su dace ba, suna mai munanan addu'a. Annabi sai ce la taqulu hakaza, ka ku ce haka, saboda in kun tsine mai albarka zai lalace, kuma kun taimaki bi ma'ana dan uwanku, kun taimaki shi dan akansa. Shine Annabi ce la tu'inu alaihi shaytan, kada ku taimaki dan uwanku akan shaytan, ku taimaka ma shaytan ya ci galaba kan dan uwanku. To kaga a nan ne kuma malamai ke hutar da hukuncin cewa kaga nan Annabi bai ce a kira bai ma'ana masu yi mai hukunci ba, saboda shi hukuncin mashayin giya alƙali na da dama ya ba da ya zartar da hukunci daban-daban a kansa. Kaga nan Annabi sai ya ce sahabbansa su yi mai bulala. Kaga sai aka samu daga cikinsu akwai masu bugu ne da ni da hannayensu, daga cikinsu akwai masu bugu ne da ni da bi ma'ana takalmi, daga cikinsu akwai masu sa wani sashe na tufafinsu su bige shi, dan dai a yi mai haddi a kunyatar da shi wannan abin da ya kasance na aikatawa. Kaga ba a tsaye da hukunci ba cewa sai an kira mutane, sai an tara jama'a, sai an kira mai hukunci mai bulala ya zo ya yi ya bulale shi cikin mutane. Kaga na Annabi sai ba da dama cewa daga ciki kenan wannan shine malumai ke cewa ya dace ga alkali yana iya zartar da mashayi wanda aka kama ya sha giya, shi ce kawai wani mutum a samu wasu mutane su ɗan yi mai bulala, a ɗan bibbige shi, a kunyatar da shi, sai a sake shi ya kama hannun shi. Kuma wajen bulalan nan ba a yin abin da yake mai tsanani ƙwarai wanda ya wuce iyaka, kuma sannan mai ba a yin sassabci. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wala ta'khudhuhum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wajen yin bulala nan kada tausayi ya kama ku, ba a sa mutum mai tausayi wanda bai iya bugun mutum, ba a sa shi. Kuma sannan ba a sa mutumin da zuciya ta keshe shi, wanda bai da tausayi shi, wanda shi zai iya kashe mutum ma, ba a sa shi. Kuma sannan ba a sa mutumin mai sanya hali wanda wajen bulala bai da ƙarfin bugawa. Kuma sannan ba a sa mutumin da yake da ƙarfi wanda in yi mutum bulala, bulala ta wuce iyaka, bulala ta guda. Ana sa mutum ne na tsaka-tsaki wanda bai da tsananin ƙarfi ƙwarai, sannan kuma bai da ni ba rago ne ba, ba mai tausayi ne ƙwarai ba, kuma bai da tsanani. Za a kama mutum a tuɓe shi daidai gwargwado, a sami bulala ana zabga mai. Kuma ba kamar akwai su malamai da ke cewa wajen bugun bulala za a ɗan riƙe ta haka ne, kamar a ɗan yi mata wani riko na sakaci, ana ɗan yi mai haka, ana ɗan yawa. Kaga wanda ya zama to wasa da shari'a. A'a, bulala za a mai ta gaske wanda ba mai tsanani ƙwarai ba, kuma wanda ba irin ta wasa ba. To shi ma wannan babi, wannan hadisi yana da alaka da babin da muke karantawa. Wazi ba mu ina ne, wace kalma ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da alaka, inda Annabi alaka da babin da muke karantawa? Na wazi faɗa muna? Na.
لا تقولوا هكذا، لا تقولوا لا.
Na'am, kenan wannan magana da suke cewa Allah ya kumyatar da kai ko tir da abin da kake aikatawa. To Annabi ce kada ku ce haka, saboda za ku taimakon dan uwanku Bi ma'ana za ku taimakan shaitan akan dan uwanku. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, kuma yake da alaka da abin da muke karantawa. Kenan idan mutum na sabon Ubangiji, kada ka zo kana bayyana wa mutane ko ka zo kana tsine mai albarka. A'a, kai mishi addu'a, kai mishi addu'a, Allah madaukin sarki ya shirye da shi. Lokaci ya taho kuma mun zo ƙarshen babi, wanda kenan insha Allah sati mai zuwa za mu shiga cikin babin da ke magana babu qada'i hawaijil muslimina, babin da ke magana kan biyan buƙatar musulmai. Ke tambayar da wannan dan uwa yayi, koke ne yake yi, da na so ba sai na karanta wannan tambaya ba. Yana cewa a sha hankalin uwaye waɗanda suke alƙawari na ba da aure, kuma daga baya sai su warware wannan alƙawari. Wannan bayani mun shayi ne, shi yasa na ce na so da ba sai mun yi wannan tambaya ba. Cikin Ramadan idan ka san matasa galibi yanzu abin da yake da musu aure aure. To ina shi an yi mai alƙawari ne kuma aka samu akasi. Abin da ya ce a sha hankalin uwaye waɗanda za su yi alƙawari sun ba bi ma'ana mutum ɗiyarsu, kuma daga baya sai sun ji labari da wannan mata ta yi aure, an aurar da ita ba tare da sun sani ba. To masu irin wannan hali su daina. Allah madaukin sarki na ce mana wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Ku rinka cika alƙawari. Idan aka yi alƙawari, alƙawari abin cikawa ne. Haramun ne mutum ya yi alƙawari ya zo ya saba. To amma jan hankalin da muke yi ga matasa, jan hankalin da muke yi ga matasa shine a duk lokacin da matashi zai yi aure, ya tabbatar da cewa ya shirya. Kuna fahimta ko? Ya tabbatar da cewa ya shirya. Menene shiri? Ya nemi kuɗi, yana da kuɗi ga hannu ne na yin wannan auren, ko yana da gidan da zai zauna da wannan matar da zai aure, sannan kuma yana da kuɗi, ko yana da kuɗi, ko da auren ya tashi zai nemi gidan da zai zauna da wannan mata, ko yana da gidan ko zai nema, sannan kuma yana da kuɗi. Shine babba, shine babba. Amma baka da kodala, ka zo ka nemi aure a ce an baka, kuma sannan ka shiga kinci, kuma sannan wani ya zo ya aure ma wannan mata, ko ya aure ma wannan matar da kan nema, kuma ka zo kana shi ne. Tun warko bai kamata ka nemi aure baka da kuɗi ba. Ba a neman aure babu kuɗi. Shi ne zai sa sai ka nemi aure a ce an baka yarinya, kai kuma kana ta da kuɗi, kana ta da kuɗi, shekara guda, shekara biyu, can wani Allah zai kawo shi da kuɗi ne dama. Ɗaya rana zai zakwa ya tambayi auren nan a bashi, cikin sati guda sai ka share nan an ɗaura mata aure, kuma kai ka cuci kanka. Ba na yin su uwaye ba ne ba, saboda ni uba yana jiran ka, tana yiwuwa shi na da wasu dalilai ga hannu ne da yake so ya aure da ɗaya shi, yana da izini ya aure da ɗaya shi, ya ga wasu abubuwa da yake buƙata ya aure da ɗaya shi daga gaugawa. Kai kuma ka nemi kuɗi baka, ka nemi aure baka da kodala, kuma shi auren nan ba a yi sai da kuɗi. Matasa, ku nemi kuɗi kafin ku nemi matar da za ku aure. Shi ne kaɗai. Ba a neman aure babu kuɗi ga hannu. Ai Allah ma maɗaukakin sarki cewa ya yi, walladina la yajiduna nikah falyasta'fifu alladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Allah ya ce waɗanda ba sa da sadakin da za su yi aure, Allah ya ce su kame kansu har sai Allah ya wadatar da su. Baka da kuɗin sadaki, ka kame kanka kai ta azumi har sai ka samu kuɗi, hatta yughniyahumullahu min fadli, har Allah ya arzuta ku da falalarsa. Kuma annabi da ya ce ya ma'ashara shabab, ya ku matasa ku yi aure, man istata'a minkumul ba'ata. Annabi ce duk wanda ya samu dama, ya samu kuɗi, ya yi aure. Da annabi ya kira matasa, ba cewa matasa ku yi ta aure ba, a'a, wanda ya samu iko na yin aure. Daga cikin ikon na aure shine kuɗi. To shawarar da nake ba matasa, duk lokacin da muke so mu yi aure ko muke shirin neman aure, kan mu nemi auren nan sai mun tanadi kuɗi ga hannunmu. Ina da aure cikin 'yan watanni, wata 2, wata 3, na kai kuɗin sadaki, an ɗaura mini aure da yarinya, shikenan.
Babu cuta ba cutarwa. Amma ba ni da kodala, wani ba kuɗin kari ba shi ake yi. Wani ma bari in bar ku haka nan. Eh, dan akwai matasa ɗalibanmu da yawa da suke nan suna ce yau malam yana mana yana ta mana tunan sirri. Amma ka'ida ita ce gaskiya. Eh, ita gaskiya a wani ta ko ina take. Mu tanadi kuɗi kafin mu tai gidan da za mu neman aure, da mun an ba mu mu kawo kuɗin sadaki, kenan yanzu hannu ya rage ga uban yarinya ya samu da lokacin da za a aure. Amma ka nemi aure shekara guda, shekara biyu, ana jiran ka babu kodala, a dole uban yarinya ka ji labarin ta aure mana. A dole ka ji labarin ta aure. Wannan ba sabon Ubangiji ba ne ba. Kai kan cuci kanka. Saboda ni ka nemi aure ba ka da kodala. Muna roƙon Allah matasan mu Allah shi wadata su. Allah shi wadata su kuma Allah ya ba su abin da za su yin aure. Saboda annabi ya kira matasa yana cewa su yi ƙoƙari su yi aure. Aure yana kare mutum daga zina. Aure yana sa mutum albarka cikin rayuwarsa. Kuma sannan aure na wadata mutum. Da yawa daga cikin mutanen da suka yi aure, sai da suka yi aure ne Allah ya wadata su. Wani kana ganin kuɗin da zai nema aure sai ya ta kaniya. In sahiya ta yi ma aka yi auren sai ya ta kaniya a samu abincin da za a ci. Amma saboda falala aure cikin 'yan watanni, cikin shekara guda sai ga Allah ya wadata shi. Duk wani mai kuɗi da za gani in dai mai kuɗi ne ba gadon su yayi ba, za ka iske sai da bayan da ya aure ne ya samu waɗannan kuɗaɗe. Don haka waɗanda ba su da halin ya aure, Allah shi wadata su da abin da za su yi aure. Allah shi wadata matasan su samu abin da za su yi aure cikin sa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.